الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. صدق الله العلي العظيم. Wannan ita ce ayar da muka fara bayani a kanta a zaman da ya gabata, wanda muka faɗi dalilin saukarta da ruwayoyin da suka sauka da kuma saɓani da kuma dalilin da ya sa muka fifita ruwayar da muka ɗauka, wacce ta muke cewa ta sauka ne akan Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Za mu ɗauki gaba ta gaba a yau, shine kalmar wali da ta zo a cikin wannan aya, innama waliyukumullahu. Ita wannan kalmar ta wali ta zo a cikin Alƙur'ani da sigogi mabambanta. Ta zo a wurare 233 a cikin Alƙur'ani gabaki ɗaya. Wani lokacin za ta zo a cikin sigar ismul fa'il, wani lokacin da sigar ismul maf'ul, haka a cikin muktalifil siyag. Amma ta zo a wurare har guda 233. Ta zo da sigar fi'ili a wurare 110 a cikin Alƙur'ani, kamar inda Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake faɗa a cikin Suratul Baqara aya ta 144, fawalli wajhaka shatral masjidil haram. Fawalli fi'ili ne amri, kuma daga kalmar nan ta wali aka ciro ta. Wannan misali ne na yadda ta zo da sigar fi'ili. To ta zo da irin wannan sigar fi'ili ɗin har sau 110 a cikin Alƙur'ani. Sannan ta zo da sigar suna, ta zo da sigar suna ismi har sau 123, kamar yadda yake a cikin Suratul Baqara aya ta 257, Allahu waliyul ladhina amanu. Allahu mubtada, wali zai zama khabar ɗin shi. Khabar kowa ya san suna ne, saboda tana zuwa a cikin sigar suna, tana kuma zuwa da sigar fi'ili. Amma kafin mu ji yadda ta zo a cikin Alƙur'ani, mu fara tambayar malaman luga. Mu fara tambayar malaman luga mu ji cewa menene ma'anar wannan kalma ɗin a wajen Larabawa. Ibn Farisi a mu'jami ɗinsa, mu'jamin luga na Ibn Farisi, ya ce wannan kalma ta wali wacce take ɗauke da harfa guda uku, da wawun da lamun da ya'un, kalma ce wacce take nufin ƙurb, wato kusanci. A lugga an suka ce alwali, alwaliyu tana nufin me? Ai alƙurb, tana nufin kusanci. Kaman ka ce me? Kaman ka ce jalasa mimma yalini, ai yuqaribni. Mutum ya zauna kusa da kai, ka ce ya zauna lokacin da yake kusa da ni. Shi kuma Asfahani, shi ma a mufradat ɗin shi ya ce alwila'u tana nufin samuwar abubuwa guda biyu ko sama da biyu waɗanda kowannensu yana ɗauke da abin da ɗaya yake da shi. Ya ce ana amfani da ita a isti'ara, sai ta'akidin maganar Ibn Faris. Ya ce ana amfani da ita da ma'anar ƙurbu a isti'ara saboda kusancin da abubuwan biyu suke da shi, sai ya zamanto kowanne ya ɗauki siffofin da ɗaya yake da shi. Ya ce wannan kusancin zai iya zama ko na addini, ko na aƙida, ko na ‘yan uwantaka, ko na nasaba, ko dai wani abu daban wanda ya zamanto ya zama sababin da suka zamanto suna kusa da juna ta yadda kowane ɗaya daga cikinsu yana ɗauke da siffofin guda. Wannan shine ma'anar alwaliyu ko alwali a lugga, kamar yadda Asfahani da shi Ibn Farisi suka faɗa. A taƙaice, in ka kalle maganganunsu duka Kalman a lugga tana nufin me? Alqurb, kusanci. To tunda tana nufin kusanci ne, bari mu ɗauki ta a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Mun ji ta a lugga yanzu. ‘Yan uwa ahlul khilaf wanda muka saba da su akan wannan fassarar ta wali ɗin, bari mu ji kaɗan daga cikin irin fassarorin da suka bawa ita wannan wali ɗin da ta zo a cikin ayoyi daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma. Na farko suka ce a cikin Suratul A'raf aya ta 3 da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya faɗa aya ɗin, wace aya ce wannan? Suratul A'raf aya ta 3, innahum ittakazu shayatina awliya'um min dunillah. Haƙiƙa su sun ɗauki, sun riƙi shaiɗanu. Sai suka ce wannan awliya'u ɗin min dunillah tana nufin annasiru, tana nufin sun ɗauke su mataimaka saɓanin Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Ɗabari da sauran malamai suka ce wannan auliya a nan tana nufin me? Tana nufin mataimaka, annasir. Sannan ta zo da ma'anar me? Suka ce tana kuma zuwa da ma'anar mahabba, soyayya. Kamar yadda a cikin Suratul Baqara aya ta 257, Allahu waliyyul lazina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Suka ce a nan Allahu waliyu, Allahu masoyi ne, mahabba ce a nan. Alwali a nan tana nufin ma'anar mahabba. Sannan ita ma wannan kalmar ta ayar da muke tattauna a kanta, suka ce inna ma waliyukumullahu tana ɗaukan ma'ana guda biyu, ko dai a ce mata annasir ko kuma a ce mata almahabba. Ita ayar da muke tattauna a kanta a wurinsu tana ɗaukar wa'annan ma'anonin guda biyu, ko mahabba ko kuma annasir. Sannan kalmar waliyu tana zuwa da ma'anar al-ma'bud, abun bautawa, kamar yadda zuwa cikin Suratul An'am aya ta 14, qul a ghayrallah ittakhazu waliya, a ghayrallah ittakhazu waliya, shin Ubangiji, wani Ubangiji ko ka ɗauka a matsayin wali? Suka ce a nan bi ma'ana ma'bud, abun bauta. Sannan kalmar wali tana zuwa da ma'anar me? Tana zuwa da ma'anar alwaladu, ɗa, kamar yadda zuwa a cikin Suratul Maryam aya ta 5, Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake cewa fahabli min ladunka waliyan. Lokacin da Zakariya yake addu'a Allah ya bashi ɗa, sai suka ce da ya ce fahabli min ladunka waliyan yana nufin Ubangiji ya bashi mai ɗa, waliyan da ma'anan ɗa, ai Ubangiji ya bashi ɗa, ya risni wa ya risu ali min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Sannan alwali tana zuwa da ma'anar as-sahibu, aboki, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Isra aya ta 111, Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake cewa walam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli. Suka ce a nan alwali tana nufin wato aboki, Ubangiji bai kasance ya kasance aboki na ɗaya daga cikinsu ba. Sannan kalmar wali tana zuwa da ma'anar sanam, gumaka da suke bautawa a wancan lokaci ɗin, kamar yadda suke ya zo a cikin Suratul Shura aya ta 9, am ittakazu min dunihi awliya. Suka ce a nan auliya yana nufin sanam, wayannan gumakan da suke bauta masa. Sannan a cikin Suratul Ankabut aya ta 41, Ubangiji yake cewa masalul ladzina takazu min dunillahi awliya. Nan ma suka ce tana zuwa da ma'anar aboki ne ko kuma sanam, abin da suke bautawa, gumaka. Sannan alwali tana zuwa da ma'anar makusanci na nasaba, alqarib fin nasab, wanda yake kusa da kai a nasaba, kamar yadda zuwa cikin Suratul Dukhan aya ta 41, Ubangiji ke cewa yawma la yughni maula an maulan shay'an. Suka ce a nan wannan kalmar ta wali, maulan, tana nufin me? Tana nufin qarib fin nasab, wanda yake kusa da kai a nasaba. Sannan tana zuwa da ma'anar da muka faɗa, wacce muka ce ita ce al-qayyim, sahibul ikhtiyar, wacce ita ce muka zaɓa muka kuma tabbatar da dalilinmu a kanta. Insha Allah yanzu mun ji Kaɗan daga cikin yadda 'yan uwanmu ahlul khilaf suka fassara ma'anar wali a wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma. Insha Allah a zama na gaba, me yasa mu muka zaɓi kalmar wali ta zamanto sahibul am, sahibul ikhtiyar, ta zamanto da ma'anar qiyam, saɓanin waɗannan fassarorin da suka faɗa? Za mu tabbatar da dalilanmu insha Allah a zama na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد.